Amma mun yi tafiya a ƙasa ta kusan kwana 3 har zuwa Rijana.
A ƙafa?
A ƙafa. Mu kwana mu tashi, mu kwana mu tashi. So wannan abun yana cikin abin da ba zan iya taɓa manta da shi ba a cikin rayuwata. Ma ba na fata ko maƙina ne shiga hannun mutanen nan. Deficit, da ya zan kira shi da Hausa?
Deficiency, wani nakasu.
Wani gibi da ban sani ba, daban da experience a kan shi da kan Ubangiji.
Gibi.
Lallai rayuwa da mutuwa tana wurin Allah. Mutum 63 suka zo, kowa da AK-47 suka tafi da ni.
63?
Mutum 63. Idan suka tashi cin abinci sukan yanka karamar dabba, akwai lokacin da har shanu suka yanka.
A cikin dajin?
Muna hanya ma, saboda sun sato shanaye, sun sato raguna da tumakai. So da garin da muka zo sukan yi waya a kawo musu manja, man gyaɗa, taliya, sai su yanka dabba a ci abinci a nan. To babban darasin da na koya hannunsu shine da arziki da mutuwa da rayuwa, ɗan adam ya ƙara yadda duk yana wurin Allah. Daga ran da suka kama ni wurin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare har ran da suka sake ni, ni dai ban san ranar da suka ce ba za su kashe ni ba. Har sai da na yadda kawai ma mutum ya fi min alhairi da azabar da nake ciki. To amma da yake rayuwar ba tasu ba ce, ta Allah ce, Allah bai kaddara zan mutu a hannunsu ba. Abu na farko, mutanen arewa su tashi da sarakuna, shawara zan ba da, da sarakunanmu da 'yan siyasanmu da 'yan kasuwanmu da matasa, su tashi su fitar da abin da ake kira Development Agenda of Northern Nigeria, kamar yadda 'yan kudanci suka yi. A ciki a nemi expert ƙwararru, menene dalilin da ya sa ake kidnapping, me yasa mutanen arewa suke banditry? Yana da kyau. Malam Ibrahim, akwai jaridar Daily Trust ta Hausa da suka yi bincike a wata 12, suka ce a arewa an kashe 'yan arewa mutum 613,000. In ka karanta jaridar na, hankalinka zai tashi.
Wai Tsaya, dan adam?
Dan adam.
A nan Najeriya?
A nan arewacin Najeriya an kashe mutum 613,000, kuma National Bureau of Statistics suka ba da ƙididdigan nan, wanda ni cewa ne ma sun fi haka a wata 12, saboda a lokacin kullum sai an kashe mutane a arewa, kullum. Ni a gabana an kashe mutane. Ran da suka kama ni muna tafiya da daddaren, akwai wanda ya zo zo gudu, a gabana suka harbe shi. Washe gari suka ce ma wani, wannan talaka ne, ba za a samu ko sisi ba, suka ce ya juya ya tafi. Ya juya ya tafi, kawai suka harbe shi. Muna wurin akwai wanda aka ce iyayen shi su kawo kuɗi, bai kawo ba, su kawo ba yanda aka ce. 'Ya'yan shi uku ne aka kama. Kuɗaɗen da aka ce kawo, sai kawo 2 over 3. Sai suka ce to za a saki biyun, ɗayan bari a yi mai bidiyo a kashe shi. Da sanduna suka dinga dukan shi har sai da ya mutu. Suka ce in ku ɗauke shi ku je ku zubar da shi. To ɗan adam ɗin da ake kashewa arewacin Najeriya, wallahi Allah ne kaɗai sani. Kuma ƙididdiga kawai za ta iya faɗar rahoton da yanzu wa'annan misali, ai wa'anda suka sa an kashe mutum 600,000 da wani abu, ai ba su sa su ba, ba su ma san an kashe su ba, saboda a daji ne, ba wanda ya sani. To abin da nake so in ce a taƙaice, Malam Ibrahim, shine wannan harkar insecurity akwai abubuwa da yawa da ya haddasa su a arewa. A naɗa kwamiti mai ƙarfi, a sa malamai na boko da na addini, musulmai da kiristoci, a yi bincike menene dalilin da ya sa a arewa ta lalace. Mu mun karanta tarihi, Turawa sun ba mu 'yanci, sun fita sun koma ƙasashensu, sun rubuta yadda suka samu Najeriya. Duk rubuce-rubucen da suka yi, ba abin da zai baka sha'awa irin yadda suka ba da tarihin arewacin Najeriya. Sun ce mace fa ba namiji ba, daga Sakkwata sun zo sun samu arewa, za a ɗora ma mace, a sa mata gwalagwalai a ƙwarya, a ɗora mata a ƙasa, a ce ta tafi Maiduguri. Idan za ta yi sati 6 tana tafiya, suka ce, Bature fa ya ce duk garin da ta je za a zaunar da ita, a bata abinci na kwana 3, ba wanda zai ce me a kanki, a bata tallafi, a ƙara mata guziri. Duk garin da ta je a haka, cikin aminci, cikin amana, cikin tausayi, cikin taimako, har sai ta yi sati 6 tana tafiya a ƙasa har ta kai Maiduguri da gwalagwalai. Ba wanda zai ce ke sauko, me a gwala, me a kanki. Haka Turawa suka zo suka same mu.
Wannan Turawa suke ba
Turawa suke rubutawa, suka yi wannan rubuce-rubucen yadda suka samu arewacin Najeriya. Da suka zo suka same mu, sun same mu da mulki, sun same mu da tsarin siyasa, sun same mu da kasuwanci, Sun same mu da addini, sun same mu da al'ada, sun same mu da amana da gaskiya da taimakekeniya. To yi Malam Ibrahim, me yasa Arewa ta lalace? To akwai dalilai. Bari in gaya maka wani dalili ɗaya. Akwai jaridan da na karanta, suka kawo maganan cin hanci. Lokacin da suka kama ni, muna tattaunawa da su. A cikin tattaunawa da muke da su, shi mataimakin shugaban gang, shi kidnapper yana da Suna da shugabanci.
Su ma suna da shugabanci.
Kuma abin da zai baka sha'awa, wallahi within their shugabanci suna adalci. Kuɗin farko da aka kai nawa, tun kan a kawo kuɗin, ogan ya demanding a kawo miliyan 500, ya dawo ya rage, ce a bada miliyan 200. Yan uwana suka yi insisting za su bada kaza. So wannan abin da suka bada, sai ce mataimakin su kawo, amma ba mu sake ka ba. Na ce, to me yasa zaka anshi kuɗin? Ya ce saboda ba shi nake so ba, amma in suka kawo suka ga ban sake ka ba, za su ƙara, ai suna son ka kuma kana da mutane. Na farko, suna da information duk abin da gwamnati da kai kafin su kama ka. Ya ce min satin su 6 suna neman bayani a kaina da movement ɗina da inda nake zuwa da komi, tunda ina zo yawan zuwa gona. So suna da bayanan sirri a ciki. Sai suka ce mun gwamnati ta jihar Kaduna duk wata akwai kuɗi da take cirewa. Suka gaya min amount ɗin, suka ce amma suna tara su tunda camp ɗin daban-daban ne a dajin, ana kiransu ana ba su abin da bai kai kashi 10% na abin da gwamnati take cirewa.
Kuma an cire da sunan za a ba su ne.
16 ga wata aka kama ni, 19 ga wata muka je camp ɗinsu. July, ƙarshen July da ya mutu na 2024, a wannan watan a gabana aka zo aka ɗauki ogan aka tafi da shi, aka dawo da shi da yamma, aka kawo shinkafa, taliya, wake, Indomie da kuɗi a kwali. Ya ce a tashe ni a dafa min abincin gwamnati in ci. Ai na san kana magana a rediyo, in ka je ka faɗa. Ya ce ga sun ba mu kuɗi, sun ba mu kayan abinci, mu daina tara hanyar Kaduna zuwa Abuja. Ya ce mun gaji. Ya ce mun bara in gaya maka, a minti 30 mukan haɗu mu je mu tara hanyar. Ya ce a minti 30 muna tara nan ɓangaren mota 100, can ɓangaren mota 100. Ya ce aƙalla mu shigo daji da mutum 500. Abin da suke samu ya ninka abin da gwamnati take ba su so 10. Idan misali suka kama mutane, za a iya ba su miliyan 800 a ɗan wannan lokacin da suka tara hanya. To gwamnati bai wuce ta ba su misali miliyan 100 ko miliyan 200 a wata su raba. Suka ce sun gaji.
Za ka samu a cikin dajina suke.
Na'am.
Wai ya suke samun abincin da suke ci a daji? Ya suke samu su communicating? Kuɗin nan an tashi biyan su na fansa, ko dai a kai musu cash ne ko a sa musu a banki.
Na'am.
Amma har yau har gobe wa'innan mutane sun gagara. Me kake ganin kowace gwamnati, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ɗan arewa ne, ana tunanin ya yi shekara 8 shine ƙawata ya kawo ƙarshen abin, ya kasa ƙarewa. Shin Bola Ahmed Tinubu ne da ya fito daga kudu kuke tsammanin zai mana wannan gyaran?
Mutanen nan ba a yi musu transfer.
Ba su yarda da transfer.
Ba su yarda da transfer, kuma ba su ansan dala. Na tambayi cikin wayanda suka kama, na ce me yasa ba ku ansan dala? Ai dala ya fi sauƙi. Kun ce a kawo muku miliyan 200, ai ɗauko su wahala ne. Sai ce to ai ba mu in ka kawo dala za a yi mu gane mai kyau ce ko mara kyau, kuma ya za a yi mu kai a canza? Ai ba mu da wannan, ka kawo mana naira. So cash ake kai musu. Suna da irin injin ɗin nan ɗan ƙarami wanda za su sa su irga, kuma suna da wannan injin ɗin wanda yake da blue light, in akwai fake zai nuna musu wannan fake ne. Mutanen are very intelligent. Suna da ƙwaƙwalwa, kuma suna da masu musu Tunani.
tunani.
A mashinan da suka ce a kawo, da aka kawo mashinan, a ɓangare na mashina shida aka kai musu, irin Boko Haram ɗin nan.
Da suka ɗauke ku a mashinan ne suka shiga da ku dajin nan ne? Na ji ka ce kayi rauni.
Eh, a ƙasa A ƙasa suka ɗauki, suka samu, a ƙasa muka yi ta tafiya.
Tafiyan kwana ukun nan a ƙafa?
Eh, a ƙasa muka yi, kuma ba takalma. Da na ji ciwo ne ma aka ba takalmi na Eh, dukkan mu maza ne.
Maza ne ku zalla a wajen? A camp ɗin?
A camp ɗin akwai mata.
Su ma an yi garkuwa da
Eh, akwai wanda ma muna nan aka kawo wata mata, ita waya aka yi daga wani ƙauye aka ce ta zo, idan suka zo su je gidan wane, tana nan a ɗakin wane. To suna zuwa ɗakin kawai suka je suka ɗauko ta.
Wato akwai informers da ke ba su.
Dama su duk bayanan sun informers ne. Kana maganan abinci ɗazu, tambayan da kai, Ba abin da ba sa ci. Duk abin da muke ci a gari suna ci. Suna da masu kai musu abinci, Hausawa ne. Suna da masu kai musu fetur, Hausawa ne. So wani industry ne.
Da network.
E, duk abin da suke bukata na ci, na sha, da ƙwaya da giya, komi, kankara in block. Kullum akwai masu kai musu abubuwa da safe, akwai masu kai musu da rana, akwai masu kai musu da yamma, akwai masu kai musu da daddare. So a lokacin buhun wake, ban mantawa, ya kai lokacin da aka mani buhun wake ya kai kusan 200,000. Su duk buhu ɗaya in ka kai 500,000 suke siya. Buhun shinkafa suna ninka maka times 3 suke. Akwai abin da kusan su 10, kamar litan mai. Lokacin da aka kama litan mai bai kai haka ba, kusan sun ninka ta sau biyar. Idan tana ₦10 ne, in ka kai musu ₦50 za su yi din lita. So kowa na
kwaɗayin Saboda
kwaɗayin ya mu'amala da su. E, domin in suka baka miliyan 1, to za ka iya siyan musu kayan 300,000, 400, 700, 600 naka ne, so da irin kuɗin da suke demanding in sun kama mutane. Kuma abin da zai ba komi ake faɗi a media ba, amma bari in gaya maka wani abu da ya so samun rai. Wallahi ana kai musu mata daga cikin gari, da 'yan mata da zaurawa da matan aure. Su suke gaya mu, saboda na yi interview da su. Idan aka zo da su ta kam inda ake tsare da mu, za a bi ta baya da su. Akwai inda suke sharholiyarsu, kuma su za su zo su gaya maka an kawo musu yau ma 'yan mata ne, a zaura aka kawo musu, a cikin wanda aka kawo ma har da matan aure. Suna da matan da suke magana da su, suna da mazan da suke magana da su. Duk abin da kake so ka ci ko ka sha na fasadin su, ba abin da ba sa yi, saboda irin kuɗin da suke samu. So in za a kashe wannan abun, in dai da gaske gwamnati tana so ta kawo ƙarshen shi, za ta iya.
Kafin na Malam Ismaila.
Na'am.
Wannan mutanen an san inda suke? ana Zuwa?
An san inda suke. Ana zuwa.
Ka ce har an fita da shugabansu an bashi kayan abinci ya dawo da su.
Kwarai kuwa. Gwamnati ta san komai. Akwai abubuwa guda biyu, Malam Ibrahim, da su ne ni a fahimta ta suke sa Arewa ake wannan harkar kidnapping da bandit din, saboda irin information da suke samu da kuma irin bayani ni da na yi da su, don na kai level da su, na kai wani yanayi da su, nakan zauna awa 2, awa 3, 4 muna hira da su, don in dare ba su bacci. Ni kuma kafata a lokacin na samu injury, in dare ya yi zugi ban iya bacci. To muna tattauna da su wani lokaci har asuba.
Amma raunin ba a sanadin
Na a muna hanya ne na taka wani abu, sai kafan te ta jini, te ta ci, te ta ci, har sai da kafan ta fara wari ma. Su kansa suka ce mu in muka koma gida, in baka yi hankali ba za a yanke kafan. Allah ya taimake ni, ba diabetes ba, Allah dai ka san
Amma ba likita, ba wani
A'a, kawai daga baya ne da aka kawo kuɗin mu na farko, mun yi kwana 10 aka kawo kuɗin mu na farko, to shine suka fara siyan pain reliever. Sai a bani pain reliever, sai in dan samu sauƙi. To abinda nake so in ce ma a taƙaice, Malam Ibrahim, abubuwa biyu ne. Shi yasa na ce da Arewa za su naɗa kwamiti mai ƙarfi a bincika me dalilin da mutanen nan suke abin da suke, kuma wace hanyoyi za a bi a kawo ƙarshen wannan abu. Idan mutanen Arewa su tashi sun kawo ƙarshen kidnapping da banditry ba, to ba za mu taɓa ci gaba ba, kuma abin zai ta ci ne. Kaga na farko akwai zalunci da ake musu, an raina Bafulatani. Yanda na tattauna da su, zaka ji sun ce ai tun kakanninmu da iyayenmu da mu kanmu masu anguwanni, 'yan sanda, 'yan sa kai. Kuma da gaske ne, abu bai abu ba inda ya involving Bafulatani sai an cuce shi. Sannan cutar da gwamnati kanta take ma al'umma, an neglecting irin waɗannan mutanen. Yanzu bari in baka misali. Ai hira da mataimakin wanda ya kama ni yake ce min padding fa, kalmar padding, bandit a daji ya san padding.
Budget padding.
Budget padding. Muna hira da shi ya ce ka duba waɗannan azzaluman 'yan majalisun, waɗanda su 'yan siyasan nan. Da na dawo a 2025, da na duba budget na 2025, jaridar Daily Trust ta ce a National Assembly sun yi inserting ayyuka project 11,125, wanda kudaden su wato more than 6 trillion, about 6.93 trillion, triliyan 6 da miliyan 930.
Wannan a shekara ɗaya?
A shekara ɗaya an inserting wannan, kuma ba yi za a yi ba.
A ciki jaridun, akwai jaridu biya da suka kawo rahoton. Za ka iya zuwa ka duba jaridar Daily Sun wanda aka buga ta, I think, 10 June 2025. Duplication kawai da suka ce a 2025 ya kai kusan, ina a streetlight, a bayanin da suka ce streetlight guda ɗaya, 'yan majalisa sun sa streetlight guda 1477, kowane streetlight ɗaya akan naira miliyan 266. Bandit a daji ya sani.
Kowane guda ɗaya?
Streetlight guda ɗaya akan naira miliyan 266. Duk jaridun ƙasar nan sun ɗauka. Wani na daji zai gaya maka ai shi ma zai kama wani ne saboda waɗannan barayin su zo su ba da kuɗin da suke sacewa a ƙasa. So harkar banditry da kidnapping a arewacin Najeriya sun wuce yadda mutane duk suke tunani, Malam Ibrahim. Abin na da ban tsoro. Dole ina ba da shawara sarakuna da 'yan kasuwa da 'yan siyasa da matasa maza da mata su haɗu a samu kwamiti mai ƙarfi a ciki, a fitar da Development Agenda of Northern Nigeria. A wannan ajandar da za ta samu ci gaba, to a addressing issue na kidnapping da banditry da Boko Haram da duk waɗannan social vices ɗin, domin ba su taɓa bari arewa ta ci gaba.
Malam Ismail, Kayi maganan Development Agenda of Northern Nigeria.
Na'am.
Da ba mu da development commissions, amma yanzu muna da Northwest Development Commission, muna da Northeast Development Commission. Kuma hukumomi ne na gwamnati da an saka su ne saboda su kalli ci gaban wa'innan specific yankunan. Su wannan kuma a ƙara fitar da wani ajanda, ba wani duplication bane? Su ba za su iya su magance wannan ba?
Malam Ibrahim, commission daban, commission da ake yi daban, gwamnati ce ta yi. Niger Delta an musu nasu, North East an musu nasu, North West an musu nasu. Amma abin da ni nake cewa, mutanen arewa su tashi su yi development agenda da za a ba kansila a ɗan anguwa, a ward, da za a ba ciyaman a local government, da za a ba gwamna a state, da za a ba minista da yake wakiltar mu, da za a ba sanata da ɗan majalisar tarayya da suke wakiltar mu. Wannan wani blueprint ne da za a yi drafting a ba su, su shugabanni, ga yanda muke so ku yi abin da zai kawo mana ci gaba da sauransu. Bari in baka misali. Akwai Development Agenda of Western Nigeria. Duk wanda yake saurare na da zai shiga duk wani abin da ake searching, ko da Meta AI da kake amfani da shi a waya, ka sa Development Agenda of Western Nigeria, ka sha mamaki. Za ka ga suna da agenda akan tattalin arziki, suna kiranta Economic Integration and Industrialization. Suna da agenda akan infrastructure, suna da agenda akan transport, suna da agenda akan power, suna da agenda akan digital, suna da agenda akan agriculture and food security, suna da agenda akan education and human capital, suna da agenda akan security and governance. Akwai state level, akwai a federal level, akwai a local level. Idan ka shiga ko Meta AI ne ka sa Development Agenda of Western Nigeria, za ka yi mamaki. Shi kan shi Bola Ahmad Tinubu, Malam Ibrahim, yana amfani da ajandar su, suna kiranta DAWN, DAWN, Development Agenda of Western Nigeria. So irin ta muke so mutanen arewa su yi. Wancan commission din federal government ta yi, doka aka yi a National Assembly. A'a, wannan mu ne muke so mu yi don kishin al'umma.
Ne?
Mu 'yan arewa, kamar yadda su 'yan kudu suka yi Yarbawa. Wannan ajandar su ita suka ba shugaban kasa. Ko kai waye, idan za ka yi siyasa a yankin Yarbawa, sai an baka wannan ajandar, ka je ka karanta ta, ga ajandar mu akan ilimi. In kai sanata ne, ka ɗauki wani gudunmawa za ka bada akan education and human capital, wani gudunmawa za ka bada akan security and governance a matsayinka na sanata ko reps ko chairman na local government, wani gudunmawa za ka bada akan health, akan transport, akan power, akan digital, economic integration and industrialization, wani gudunmawa za ka bada matsayinka na gwamna ko shugaban kasa. Is part of their agenda. Kaga Tinubu na ta yi abin da ya a shekara ɗaya, ya kwashe abubuwa na CBN ya mai da su can, ya kwashe duk harkan blue economy. Hatta kwanan nan ya ba da kuɗaɗe a fara haƙo arziki a yankin Yarbawa, in suna da mai, in ma me suke da shi, ya ware biliyoyin kuɗi. Duk is part of their agenda. A Amotekun da suka yi is part of their agenda. Kuma federal government dole ta ƙyale su. Sun sa Ba su da challenges na tsaro irin Arewa, amma ka duba da suka haɗa kai duka gwamnonin, sun sai drones, Sun sai drones, sun sai wa'annan mutanen nasu AK-47, sun sai motoci.
outfit.
Irin security ɗin da suka ɗauka ma kansu, Arewa ya kamata su wannan abu, amma ba mu da agenda on that. Mu ne muke da highest level of poverty a Nigeria in ka ɗauke mu by region. Arewan gaba ɗaya, da Northwest da North East har da North Central, muke da highest level of poverty, muke da highest level of illiteracy. Arewa zalla, Northwest, suna da mutane da ba su zuwa makaranta sun fi mutum miliyan 10. Sai ka haɗa population na developed countries. Yanzu a Europe akwai ƙasar da gaba ɗayanta 350,000 ne, akwai ƙasar da mutum miliyan 1.5 ne, akwai ƙasar da miliyan 3 ne. Sai ka haɗa ƙasashe biyar, shida, ba su kai Northwest yawa ba. Kai, Kano ma kaɗai ba su kai Kano, Katsina, Kaduna ba. So Malam Ibrahim, abinda nake cewa a taƙaice shine yawan yaran da ba su zuwa makaranta daga ran da ka haifi yaro zuwa shekara 6, duk duniya babu yanki, ba ƙasa da take da irin wa'annan da ba su da zuwa makaranta irin Northwest. Muke da highest. Sannan wanda suka je makaranta daga shekara 5 zuwa shekara 11, na karanta wani NGO report, suka ce 72% na yaran ba su iya karatu da rubutu ba. Ma'ana sun je primary fa.
Amma dai ta su ne ba su suka
At the age of 5, simple arithmetic ba su iya ba, simple arithmetic ba su iya ba. Sannan simple sentence, su maka constructing sentence, ba su iya ba. Ina irin abin da ake ONE 1 TWO 2, ka gane irin wannan? To ba za su iya karantawa su rubuta maka ba. To kaga mutum ya gama firamare bai iya ABCD zuwa Z ba, me aka yi?
Ka gaya musu, ya kai Annabi Muhammad, ya ibadiyal lazina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina wayanda suka sassaba mun, suka yi abubuwan da ba su dace ba, la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Kaga ana Allah yana kiran bayinsa, yana cewa su zo, kar su yadda saboda sun yi sabo su yanke shawaran tafiya wuta. Allah ce kar su yi haka. Allah ce duk yawan zunubanka in ka tuba to zan yafe maka gaba ɗaya, jami'a. Inna Allah yaghfiru zunuba jami'a. Kaga da babban da ƙanana duka Allah ce in kuka nemi tuba zan yafe muku. Idan ka duba abubuwa da yawa inda za ka fahimci Ubangiji, ba ma sai ka wahal da kanka ba. Allah mai sauƙin sha'ani ne, Allah mai tausayi ne, Allah mai rangwame ne, Allah mai kawaici ne. Komai kuma sai ya yi shi da kishiyarta. Kamar yadda Allah ya yi yunwa, to sai Allah ya samar da mafita wa yunwa, sai abinci, saboda in an ji yunwa a ci abinci. Sai ya yi kishi, sai ya samar da ruwa, saboda idan an ji kishi a sha ruwa. Idan ka duba wannan, sai Allah ya yi magani. Idan kai rashin lafiya sai ka sha magani. To haka nan sai Allah ya yi gafara. Allah bai yi gafara ba sai dan masu zunubai su samu gafararsa. To dukkaninsu suna tafiya daidai ne. Da wannan zaka gane cewa ba dan ɗan adam yana zunubi ba, to da ɗan adam ya yi ɗagawa fiye da yadda kake tunani. Amma zunuban da ɗan adam ke yana neman gafara, to shi yake tabbatar da shi bawa ne. To da dama Ubangiji subhanahu wata'ala yakan bar mutane su saba masa, ba wai dan yana son su saban ba, sai dan wasu daga cikin masu saban idan suka yi saban dole za su dawo su rusuna wa Allah. Yasa mutanen da Allah ya fi so ko da yaushe shine duk sanda abu ya kwabe musu sai su dawo ga Allah. In zunubi yayi, baya tuna kowa da zai iya yafe mai zunubin ba Allah ba. In talauci ne ya same shi, ba wanda yake tunawa a duniya wanda zai iya yaye mai talauci in ba Allah ba. In rashin lafiya ne, ba wanda yake tunani wanda zai yaye mai rashin lafiya in ba Allah ba.
Yasa ce kul inna salati wa nuski wa mahayaya wa mamati, sai ce me? Lillahi rabbil alamin. Ka gaya musu sallata da yankana da nake yi da rayuwata da mutuwata gaba ɗayanta ya ta'allaka ne ga Allah. La sharika la, shi Allah shi kare ne, ba da abokin tarayya. Lokacin da mutum zai je saba wa Allah, a sadda zai yi saban, in mumuni ne, to ba zai taɓa yin saban cikin daɗin rai ba. Mutumin da ya yanke shawaran tafiya wuta, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗebe mishi tsammani daga rahama, shine wanda yana saba wa Allah yake jin daɗi. Amma mumuni har abada baya jin daɗin sabon Allah. Shi yasa da zai saba wa Allah yau, to gobe zai kwana yana kuka, yana Allah ka yafe min. Ko da kuwa za a iya samun kuskure ya sake komawa, amma har ya mutu ba zai ji cewa sabon Allah abu ne mai daɗi ba. Fasiki shine wanda yake jin sabon Allah abu ne mai daɗi, yake ganin wayewa ne, yake ganin ci gaba ne, yake ganin morewa ne. Amma har abada mai imani yana kallon sabon Allah kaskanci ne. Duk ran da ya saba wa Allah zai ji shi kaskantacce ne, wulakantacce ne, kuma bai taba alfahari da ita, kuma bai taba fatan wani ya ga yana yi. To mai imani kenan, saboda kasantuwar ma ya yarda cewa abin da yake yi sabo ne kuma ba daidai ba ne. To irin wa'annan ne Allah yake kira ce su zo, lalle Allah yana gafarta zunubai baki da ya kasa ɗeba tsammani. Idan har sun shirya tuwo, shi kuma Allah ya shirya gafara. To shi yasa a nan akwai wani hadisi na manzon Allah. Bawa zai je saba wa Allah, yanzu manzon Allah. Idan ya saba wa Allah sai ya dawo ƙofar Ubangiji, musamman yayi salatu tauba. Akwai salatu tauba in ka saba wa Allah, akwai sallar da ake cewa salatu tauba. Za ka yi alaula, ka yi nafila raka'a biyu, ka daga hannu, ka yi kuka, ka roƙi Allah ya yafe maka. Ita ce ake cewa salatu tauba. Ya daga hannu ya ce Allah na saba maka, kuma Allah ba haka na so ba, Allah ka yafe min. Idan ya faɗi wannan kalmar, in ji manzon Allah, sai manzon Allah ya ce, sai Allah ya ce, kai bawana ya tabbata babu wanda zai iya gafarta mashi in ba ni ba, shi yasa yake neman gafara na, to ka je na gafarta maka. To zai je duk zunuban an gafarta. Da zai je ya sake aikata wani bisa kuskure, shedan ya sake rinjayarsa ba dan yana so ba, ya manta da wancan lissafin, ya dawo da irin wannan lissafin, Allah ba zai gushe ba yana yafe masa, saboda ya yarda cewa babu wanda zai je yafe masa in ba Allah ba. To ka san akwai wasu mutanen da su saban magani suke yi fashion ci, suna gani ai wayewa ne. Wani ma yana saban dan ya ba ma wani haushi ne, saboda ya fusata masu imani. Amma Allah ya ce walaisa bidarrihim shay'an, duk cutar wanda za su yi ba zai cutar da masu imani ba, ai kansu suke cutarwa. Domin me? Idan Allah ya tashi kama su, ai za shi mamaki. Haka mutumin da ya zara kan sakelinsa, ya yi fito na fito da Ubangiji, yake alfahari da sabon Allah, to irin wayannan mutanen zaka sha mamakin irin hukuncin da Allah zai musu, domin sun rena Allah, sun rena dokokinsa. Allah da kansa ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay, rahama ta ya yalwace ko ina, in ji Allah. Ko ina Allah ce rahama ta yalwace ta. Ai rahamar ce ta sa ko ana sawa masa sai sako da ruwan sama, ya tsiro da tsirrai, ya ba da iska a shaƙa, ya baka kuɗi ka je ka kashe, ya baka lafiyar da za ka yi saban. Rahamaniyarsa ce, rahamarsa ta yalwace ko ina. Yasa in aka saba masa sai ya haƙura, sai kuma ma ya yafe ba tare da kai ka sani ba, saboda baya son ka je wuta. To rahamar Allah ne aka wayi gari yake shafan uwa ya shafi da. Rahamar Allah ne akan waye gari ya shafi dabbobi. Manzo Allah ya ce Allah yana da rahama guda 100, guda 99 a yanzu haka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce rahamar Allah asali guda 100 ne, amma a cikin ɗarin sai Allah ya cire ƙwaya ɗaya.
Sai jeho ta cikin duniya, ya raba tsakanin mutane. Uwa ta ji tausayin ɗanta, uba ya ji tausayin ɗansa. Kaza idan ta ga shaho sai ta riga tare 'ya'yanta saboda tana tausaya wa 'ya'yan. Idan abinci ta samu ba ta iya haɗewa sai ta ba wa 'ya'yanta. Duka wannan yana cikin rahamar Allah ƙwaya ɗaya da ya sako da ita duniya. Amma shi Allah shi kaɗai yana da 99. Za ka haɗa tausayinka da na Allah? Ba za ka taɓa haɗawa ba. Sai ka saba wa Allah. Idan Allah ya so ɗaukar ranka, baya so ya kai ka wuta, sai ya jiha ma rashin lafiya, sai ka yi ta jinya. Wannan jinyan sai ya kankare ma duk zunuban gaba ɗaya, sai ka mutu da imani, sai ka je lahira ba sauran zunubi, saboda ya bai so ya kama ka a lahira ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa wannan al'ummar tawa galibi ukuban da za a yi mata a duniya ne, a lahira galibin su ba su da azaba a lahira. Sai yasa za a ga babu al'ummar da Allah ya fi jarabta irin wannan al'ummar ta manzon Allah. An jarabce mu da fitintunu kala kala, kanciyan hankali babu, babu natsuwa. Me yasa? Saboda me? Waɗanda suka fi kowa a shiga damuwa, shiga cikin jaraba a wannan duniya, ai musulmai ne, al'umma manzo Allah. Wannan yake nuna maka wannan magana da manzo Allah ya faɗa tabbas haka yake. Galibin masu imani musulmi ba su da azaba a lahira. Galibi azaban mu yana duniya ne. Wayanda suka fi kowa jin daɗin duniyar a yau kafirai ne, fasikai ne. Su Allah ya shimfiɗa wa duniya, su ya ba wa mulki, su ya ba wa dukiya, suke yadda suka ga dama. Masu imani kuma Allah ya riƙe, bai ba su yadda ya ba ma fasikai ba. Saboda da zai ba wa masu imani, to za su koma rayuwa irin ta fasikai. Sometimes sai Allah ya riƙe saboda ka dawo gare shi. In ya baka dukiya zaka kafirci, zaka butulce. Sometimes zai baka saboda ya jarabta ka ne. To shi yasa ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta yalwaci komai. Wata rana manzon Allah yana zaune sai ya hangi wata mata riƙe da jariri a hannunta, tana rukon jaririn, irin ƙaunar da take ma yaron. Sai annabi ya kalli sahabbansa ya ce, kuna ganin wannan matan inda za a hura wuta za ta iya jefa wannan yaron a cikin wuta? Sahabbai suka ce a. Me yasa? Saboda tana ƙaunan yaron, ba za ta iya jefa shi a wuta ba. Sai manzo Allah ya ce to Allahnku ya fita tausayi. Haka Ubangiji baya so ya ga ɗan adam a cikin wuta wanda yake da imani. Yasa duk hanyar da Allah zai buɗe maka dan ka tuba, dan ka dawo gare shi, sai ga yana ta buɗe maka. Tsakaninka da Allah, duk abin da kake wa Allah, ga yamin asirin ka ɗaya da ya tono. Akwai wanda tun duk abin da yake har yau asirinsa bai taɓa tonuwa ba, kuma Allah ya san yana yi, amma sai Allah ya rufa, sai ya rufa, sai ya yafe, sai ka tafi lahira cikin aminci. Amma shi Allah ya san me kai, amma bai tona maka asiri ba, ya rufa saboda mai jin kanka da yake. Da wannan za a gane rahamar Allah tana da yalwa, tana da yalwa. Wasu lokaci sai ka shiga cikin wata matsala, sai ka yi niyan ka je ka ci bashi, sai Allah ya kawo maka mafita, ya hana ka cin bashi, ya ce ga mafita ya baka. Saboda me? Yana jin tausayin ka, yana jin kanka. Shi yasa ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamar Allah ta wadaci ko ina, duk abin da ake wa Allah.
To ka gaya mun gaskiya, a yau ne civilian JTF ta kama ku takwas.
Eh, komanda.
Wannan ɗan sandan da aka kashe, aka kwaci bindigar shi AK-47, ya aka yi?
Tana hannun mu da mena da wannan suka ajiye ta da Malam Garba.
To ya aka yi aka samu ɗan sandan aka kashe?
An je sata ne. Mun je yin fashi ne aka kama shi. Aka 'yan sanda aka harbe shi.
Harbin shi aka yi?
Eh, Malam Garba ne ya harbe shi.
Kuma kun yi fashin?
A'a, ba a yi ba. Ma'aikata ne suka zo dai aka gudu.
To bindigar ya kuka yi da ita?
Lokacin da muka gudu mu kuma, ni da Abba da iyaye muka dawo gida. Sai da mai da mai wannan sun wannan Malam Garba suka ajiye ta a wajensu.
Dawa dawa kuka je fashin?
Eh?
Dawa dawa kuka je fashin?
Har da mai daga.
Eh?
Da mai daga.
Dawa?
Da Mina da Malam Garba.
Siwa?
Sai wasu 'yan Abujan suke zaune su wannan Starmus.
Suna kama su. Yanzu bindigar da kake da shi da ta ɗan Sadi tana ina?
Suna Abuja.
Eh?
Suna ɗakin ɗan taya.
To gashi yau Aminu ya kama ka.
Eh, na sani.
Shugaban JTF na jihar Kaduna.
Eh. Eh, komanda, na sani.
Me za ka ce ma 'yan baya masu irin naku, masu hali irin naku?
Gaskiya hanyar ba mai ɓullewa ba ce.
Me sunanka na gaskiya?
Ibrahim.
Ibrahim wa?
Lawan.
Shekarunka nawa?
Ban dai kai 20 ba, 17.
Da me ya gudo da kai daga Abuja?
Eh?
Me ya gudo da kai Abuja kuka dawo Kaduna?
Kame. Kame.
Me kuka yi a can?
Eh?
Me kuka yi a can? Fashin da kuka yi zai kai nawa a Abuja da kwacen waya?
Ni wani zubin ba sa fita da ni. Sai dai su mina ne suke fita da.
To wanda aka fita da kai, fashin da aka yi har da wanda aka kashe 'yan manfol ɗan sanda zai kai guda nawa?
Gaskiya ba su, manfol ɗayan nan ne kawai aka kashe da ni aka je.
Satan da aka yi ta nan gida da kuka dawo nan Rigasa. Ko ba gane ba, shaguna nawa kuka ɓalle?
Shagunan provision biyu ne kawai.
Wa kuke siyan ma?
Ɗayan ma ya je aka saida ma ɗaya Lado mai shago.
To wannan shagunan kuma da kuka yi fashi, gidan da Alhaji Buhari da kuka shiga kuka yi fashi, wanda yau mu 'yan Civilian JTF mun kama ku. Da me da me kuka iba a gidan?
Tibuka.
Eh.
Sai wayoyi matan shi.
Sai kuɗi.
Sai kuɗi. Sai atamfa da aka je ɗaukowa yanzu. Kayan
Akwai wata ƙaramar wuƙa, ya aka yi da ita?
Hama ne ya tafi da ita. Wuƙa. Hama ne ya tafi da ita.